Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu matuƙar raguwa a yawan yaran da ke mutuwa sanadin kamuwa da cutar ƙyanda a cikin shekaru 25 da suka gabata. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan zargin da shugaban Majalisar Dattawan ƙasar ya yi akan cewa ƙaruwar ta'addanci a ƙasar na da alaƙa da siyasa.
Bai kamata a ce ya kawo wannan batu a lokacin da ƙasa take fuskantar munanan ƙalubale da na tsaro a cikin ƙasa ba, da kashe-kashe na waɗanda 'yan ta'adda suke ta yi, 'yan ina da kisa, da illar da al'amarin yake ma harkar tsaro.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyoyi masu buƙata ta musamman sun yi kira ga gwamnatin jihar Katsina ta aiwatar da dokar kyautata rayuwar masu lalurar naƙasa a jihar.
Farko dai doka ce wadda a matakin ƙasa an yi ta, wadda kuma a ƙarƙashin dokar akwai tanadi da aka yi na kafa hukuma. Ita wannan hukuma, hukuma ce wadda za ta riƙa kula da harkokin mutane masu buƙata ta musamman.
To, muna kuma tafe da labarin wasanni da sauran rahotanni a matsayi bayan kun sha labaran duniya daga wurin Ahmed Kabo Idris.
Fadar White House ta ce tattaunawar tsawaita wuta ko kuma tsagaita wuta ta buɗe wuta kenan tsakanin Amurka da Iran na tafiya yadda ya kamata, ana samun ci gaba awanni kaɗan bayan isowar masu shiga tsakani daga Pakistan a birnin Tehran.
The Trump administration wants the talks to continue.
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin Trump na son tattaunawar ta ci gaba ta hannun Pakistan da ta shiga tsakani. Mai magana da yawun shugaban Amurka, Karoline Leavitt, ta shaidawa manema labarai cewa ba a sanya wa'adin lokacin fara tattaunawar kai tsaye ido da ido domin kawo ƙarshen yaƙin ba, amma ta ce akwai yiwuwar a gudanar da irin wannan tattaunawa a ƙasar ta Pakistan. A halin yanzu dai babu wata ko kuma wata babbar tawaga daga Pakistan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojin ƙasar Asim Munir na birnin Tehran a wani ɓangare na ƙoƙarin Islamabad na shiga tsakani ta sasanta. Jami'an gwamnatin Lebanon sun ma'aikatan jinya uku, ciki har da wani da aka nuna a wani rahoton BBC. Ma'aikatan lafiya ta ƙasar ta ce an kai harin ne kan wata tawagar masu aikin ceto yayin da suke ƙoƙarin taimakawa mutane a wurin da aka kai harin Isra'ila a garin Mayfadoun.
When a second, then a third teams headed to the site.
A cewar wakilin BBC, lokacin da wata tawagar masu aikin ceto ta biyu da ta uku suka isa wurin don taimakawa, su ma an kai musu hari. Daga cikin waɗanda suka mutu har da Fadel Sakar, wanda BBC ta shafe kwanaki tana tare da shi a farkon wannan wata, yayin da tawagarsa ke aiki a wani tanti na wucin gadi. Jami'an Lebanon sun zargi Isra'ila da kai hare-hare da gangan kan ma'aikatan lafiya. Sai dai sojojin Isra'ilar ba su mayar da martani ba. Wani alkalin babbar kotu a Brazil, Alexandre de Moraes, ya bayar da umarnin a fara binciken laifi kan zargin ɓata suna da aka yi wa Flavio Bolsonaro, babban abokin hamayyar shugaban ƙasar Luiz Inacio Lula da Silva, a zaɓen watan Oktoba da ya gabata. Sanatan mai ra'ayin riƙau kuma ɗan tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya wallafa wani rahoto ko kuma wani hoto a shafinsa na X a farkon watan Janairu, inda ya danganta shugaba Lula da safarin miyagun ƙwayoyi da halasta kuɗaɗen haram da kuma maguɗin zaɓe.
Police have 60 days to carry out the initial investigation.
Wakiliyar BBC ta ce an baiwa 'yan sandan tarayya kwanaki 60 su gudanar da bincike kafin masu tuhumarsa su yanke shawarar shigar da ƙara. To, labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yaɗa labaran Birtaniya BBC za ta rage yawan ma'aikatanta. A cewar mukaddashin shugaban BBC Rhodri Talfan Davies, kimanin ma'aikata 2,000 ne za su rasa ayyukansu cikin shekaru 3 masu zuwa, a wani mataki na rage kashe kuɗaɗe da kusan dala miliyan 700. BBC na samun mafi yawan kuɗaɗen shigarta ne daga lasisin samun shirye-shirye da 'yan ƙasar Birtaniya ke biya. Sai dai duk da cewa kashi 94 cikin 100 na mutanen na kallo ko sauraron shirye-shiryenta a kowane wata, adadin masu biyan kuɗin na raguwa. Mr. Davis ya ce idan tsarin samun kuɗaɗen kamfanin ya daidai da yadda ake amfani da ayyukansa, matsalar za ta kau. Wata kotu a Kenya ta yankewa wani ɗan China hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari, tare da tarar dala 7,700 bisa laifin yunƙurin fitar da tururuwa masu rai daga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
Alƙalin kotun ya ce hukuncin an yi shi ne domin daƙile ƙaruwar safarar tururuwa ba bisa ƙa'ida ba. An kama mutumin ne a watan Maris a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na birnin Nairobi, ɗauke da tururuwa sama da 2,000 da ya ɓoye a cikin jakar kayansa. Lauyansa ya ce zai ɗaukaka ƙara akan hukuncin. Haka kuma an gurfanar da wani ɗan ƙasar Kenya da ake zargi da samar masa da tururuwan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To shugaba Donald Trump na Amurka ya nuna alamun cewa wataƙila za a gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar neman sulhu tsakanin ƙasarsa da Iran a cikin wannan mako. Wannan na zuwa ne bayan rugujewar tattaunawar a ƙasar Pakistan a makon da ya gabata, bayan da ƙasashen biyu suka kasa cimma matsaya kan mashigar Hormuz da makomar shirin nukiliyar Iran. Ga fassarar rahoton Peter Boyce.
Shugaba Trump ya sanar da cewa za a gudanar da zama na biyu na tattaunawa da Iran a cikin wannan makon. Hakan ya biyo bayan rugujewar tattaunawar da aka yi a Pakistan a ƙarshen makon da ya gabata, inda Washington da Tehran suka kasa cimma matsaya kan mashigar Hormuz da kuma Amurka JD Vance ya ce har yanzu akwai rashin yarda da juna a tsakanin ƙasashen biyu, amma ya yi imanin cewa har yanzu Iraniyawa na son ƙulla yarjejeniya. Da yake magana a gaban masu sauraro na cibiyar sadarwa na masu ra'ayin mazan jiya, JD Vance ya ce ya ji da kyau game da inda Amurka ta tsaya tare da Iran. Ya yarda cewa rashin amincewar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya shafe shekaru da dama, ba za a iya shawo kansu cikin dare ɗaya ba, amma ya imanin cewa masu shiga tsakani na Iran suna son cimma matsaya. Ya kara da cewa manufar shugaban ƙasar shine Iran ba za ta iya mallakar makaman nukiliya ba. Da yake magana da jaridar New York Post jiya, Trump ya ce tattaunawar zaman lafiya na iya faruwa cikin kwanaki 2 masu zuwa.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan, ko kuma in ce fasarar rahoton Peter Boyce. To a Najeriya, sojojin ƙasar da ke aiki a ƙarƙashin shirin Operation Eastern Sanity sun ci gaba da kaiwa mayaƙan ƙungiyar IPOB hare-hare a yankin kudu maso gabashin ƙasar. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce dakarunta sun karya lagon mayaƙan IPOB da yadda ba za su iya wani yunkurin kai hare-hare da makamai ba. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Sojojin Najeriya da ke aiki a wannan yanki na kudu maso gabashin ƙasar sun ƙaddamar da wani aiki a yankin tun ranar 14 ga wannan wata na Afrilu. Aikin ya gudana ne tare da tallafin rundunar sojojin sama ta ƙasar domin kakkaɓe burbushin 'yan ƙungiyar IPOB a cikin gandun dajin Ajali a yankin ƙaramar hukumar mulki ta Ezegu a jihar Enugu. Wannan aiki dai da sojojin suka ƙaddamar ya cilasta ma mayaƙan IPOB ramtawa cikin nakare tare da barin wasu daga cikin makamansu, ciki har da irin nakiyar na mai tarwatsa motar yaƙi. Nakiyar da yanzu haka take cikin hannun sojojin Najeriya da kuma aka hannanta ta ga ɓangaren da ke kula da kwance makamai domin ganin ba su yi illa ga fararen hula ba. Tun da dakarun na Najeriya suka mamaye waɗannan yankuna da 'yan ƙungiyar ta IPOB suke tunƙafo da su a matsayin wata maɓuya tasu, wacce a baya babu wanda ya isa shiga yankin. Sojojin sun yi amfani da kayayyaki domin yin raga-raga da maɓuyar 'yan ƙungiyar ta IPOB. Ta wani ɓangare kuma, bayan samun wasu bayanai na sirri, bataliyar sojoji ta 82 ta kai wani farmaki a Adani a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Ozu Uwani, inda kuma suka yi ƙoƙarin hana wani tsari na karɓar kuɗin fansa, inda wasu masu garkuwa da jama'a suka kama wasu masu babura. Sojojin sun yi nasarar karɓar wata babbar bindiga da kuma kuɗi naira miliyan 2 daga 'yan ƙungiyar ta IPOB da suka karɓa a matsayin kuɗin fansa daga jama'a yankin. Zuwa yanzu dai waɗanda aka kama kuma ake zargin 'yan ƙungiyar ne da kuma kayan da aka kama an hannunta su ga hukumomin da suka dace domin gudanar da bincike na keke da keke da zai kai ga samun ƙarin bayanai kan 'yan ƙungiyar ta IPOB da su ma za su shiga hannu. Bugu da ƙari, Ta wani ɓangare, sojojin Najeriya sun sanar da jana'izar dakarun ƙasar da suka rasa rayukansu a yankin arewa maso gabasin ƙasar. An gudanar da jana'izar ne a wannan rana ta 15 ga wata a makabartar sojoji ta Mai Malari da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya bayyana ƙaruwar ta'addanci a matsayin makircin siyasa da daƙile nasarorin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yayin da Akpabio ke ganin hare-haren a matsayin shirin shagaltar da gwamnati daga kyawawan ayyukan ci gaban ƙasa, wasu na fargabar cewa wannan zargi ne na share fagen murƙushe 'yan adawa kafin zaɓen shekarar 2027. Ga rahoton Umar Shehu Leman.
Wannan furuci da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio yayi ana yi masa kallon zargin da zai ƙara ruruta wutar da ta fara kunnowa cikin siyasar Najeriya, musamman ganin yadda batun tsaro ya zama babban ƙalubale ga kowa. Shugaban majalisar ya bayyana hakan ne a ranar Talata a Abuja yayin ƙaddamar da hedkwatar hukumar tara kuɗin shiga ta ƙasa, inda ya ce haɗaka ce ta wasu masu neman daƙushe kyawun ayyuka na sauye-sauye da shugaba Tinubu yake yi ne.
You are seeing insecurity today. It's even increasing because election is coming.
Kuna ganin rashin tsaro a yau, har ma yana ƙaruwa saboda zaɓe yana ƙaratowa. Da zarar an gama zaɓe, ku zuba ido, makonni 2 na farko ba za ku ji ƙarar fashewar bom ko ɗaya ba, saboda mutane ne ke ɗaukar nauyin hakan don shagaltar da ku.
Wannan ikirari nasa ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke nuna damuwa kan yadda harkar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a yankuna daban-daban. Tuni dai waɗannan kalaman nasa suka fara janyo cece-kuce a cikin yanayin siyasar ƙasar da ke cike da rarrabuwar kawuna, da kuma yadda ƙabilanci da ɓangaranci ke tasiri matuƙa ga makomar siyasar Najeriya. Masana harkokin siyasa kamar Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna sun fara fashin baki kan waɗannan kalamai, inda masanin ya bayyana cewa kalaman na shugaban majalisar dattawan suna nuna yunƙurin kare gwamnati ne ta hanyar ɗora alhakin gazawa kan wasu maƙiyan da ba ambaci sunansu ba.
Bai kamata a ce ya kawo wannan batu a lokacin da ƙasa take fuskantar munanan ƙalubale da na tsaro a cikin ƙasa ba, da kashe-kashe na waɗanda 'yan ta'adda suke ta yi, 'yan ina da kisa, da illar da al'amarin yake ma harkar tsaro, ko hukumomin tsaro su ma jama'an ƙasa bayani, tunda tare suke kuma gwamnatin su ne yake ciki kuma ya wannan furuci. Ya kamata mutanen Najeriya, masu mulkin ƙasa, su fahimci mutanen Najeriya suna da 'yanci su san waɗanda ke da ruwa da tsaki wajen cutar da su da illata wannan ƙasa da kuma sauran ƙalubale da suke fuskantar ƙasa. Ya kamata a wannan yanayi, in dai ba za a gaya mutanen Najeriya waɗanda suke da hannu a wannan matsaloli na ta'addanci da garkuwa da jama'a ba, to kamata ya yi kuma nake ganin ya samu magana da zai iya faɗi, amma ba al'amari na tsoratarwa da kuma takala ba.
Masu lura da al'amura suna ganin cewa a maimakon haɗa kan 'yan ƙasa, kalaman na iya ƙara raba kawunan mutane, musamman idan aka yi la'akari da zargin da ake yi wa gwamnati na ƙoƙarin danne muryoyin adawa. Kalamai irin waɗannan a ƙasar da ƙabilanci da addini da ɓangaranci ke tasiri sosai, akwai yiwuwar su yi tasiri ga makomar siyasar zaɓen shekara ta 2027. Masana da yawa sun yi amanna cewa akwai nasaba tsakanin dabarun siyasa na yanzu da kuma shirye-shiryen tunkarar babban zaɓe mai zuwa, inda za a iya amfani da batun tsaro a matsayin wani makami wajen gina farin jini ko lalata na wasu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.